Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Daren Aure Na kashi na 25.
Bayan awa ɗaya Jabir ya fara motsi da ‘'yan yatsun hannunsa tare da kiran sunan Khadijatullahi. Ras gaban Khadijatullahi ya yi mummunan bugawa. Duk da irin yadda ta tsani Jabir, yanzu kam wani irin tausayinsa take ji saboda ganin irin yadda gaba ɗaya kamanninsa suka canza. Na'am, ta amsa tana zubar da wasu zafafan hawaye. Hannun Tima ta kama suka ƙarasa gurin gadon, zama suka yi a kan gadon. Jabir a hankali ya buɗe idanuwansa ya ɗora su a kan Tima. Zara, ya kira sunanta a hankali. Duk da irin yadda Tima take cikin tashin hankali, sai da ta yi mamakin a ina Jabir ya san sunan da danginta ne kawai suke faɗa mata. Na'am, cikin wata iriyar wahalalliyar murya ya ce, "Ina Khadijatullahi?" Khadijatullahi ta ce, "Gani nan." Ya juya a hankali don Khadijatullahi ta zauna ta wajen kansa, ita kuma Tima ta wajen ƙafafunsa. Hannuwanta ya kama yana ƙoƙarin fashewa da kuka, "Don Allah ki yafe min, na san ban kyauta miki ba, kuma na yafe maka tuntuni, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Khadijatullahi ta katse shi daga ƙarasa maganar da zai yi. "Na gode sosai, ina yaro na?" Khadijatullahi ta karɓi Afan daga hannun Amatullahi ta ajiye shi kusa da Jabir tana cewa, "Gashi nan." Hannun Afan ya riƙe yana murmushi. Gaba ɗaya su Abba sun ji matuƙar daɗin yadda Khadijatullahi ta yi wa Jabir, kuma sun san nan da 'yan lokaci kaɗan burinsu zai cika na kawar da ƙiyayyar da Khadijatullahi take yi wa Jabir. Bayan sati 3 aka sallami Jabir suka ɗaga gidan Hajiya Mama don ya ji sauƙi sosai. Yana iya tashi da kansa kuma raunukan da ya ji sun fara warkewa. Kullum yana tare da Tima da Khadijatullahi a gefensa don bai yarda ɗaya daga cikinsu ya yi nesa da shi ba. Affan kuwa kullum yana maƙale da shi. A yau aka saka ranar auren Khadijatullahi da Jabir da kuma Amatullahi da Aliyu, wanda babu wanda ya san da haka gaba ɗayansu. Shahida ce ta faɗo falon da gudu tana tsalle, kallonta suka yi gaba ɗayansu. Aliyu wanda yake zaune yana chatin da abokinsa ya ce, "Lafiya kuwa, ko dai duk a cikin gaurancin ne?" Dariya Jabir ya ce, "Wallahi kuwa bro, wannan yarinyar ai sai an yi mata uzuri." Amatullahi da Khadijatullahi suka fashe da dariya, kai sista ce fa. Ita ma ta kusan shiga daga ciki, amma zai yi wuf da ita. Khadijatullahi ta yi magana tana kallon Shahida wacce ta haɗe ranta jin an ce Ammar. "Allah anti, kina yi min wulakanci sosai. Ni fa bana son wannan mutumin." Tima ta ce, "Kin ga ƙyale su, me kika zo faɗa mana? Na san wannan bakin naki akwai news da yawa." Shahida ta ce, "Yauwa anti Fatima, shi yasa nake son ki da yawa. A yau ne ranar Laraba da misalin ƙarfe 4:30 na rana aka saka ranar auren Amatullahi da Yaya Aliyu, sannan kuma aka saka ranar auren Khadijatullahi da Yaya Jabir, inda za a yi bikin nan da sati ɗaya." Amatullahi a firgice ta ce, "Ke sista, dan Allah bana son irin wannan wasan, ki daina." Shahida ta buɗe baki za ta yi magana suka ji muryar Nihal tana cewa, sannan kuma aka saka ranar Aisha Mansur Ji Kamshi, wacce aka fi sani da Shahida, da kuma angonta Ammar Muhammad, wanda za a yi bikin rana ɗaya da nasa Aliyu. Duk da irin yadda Khadijatullahi da Amatullahi suka shiga cikin firgici, amma da suka ji abin da Nihal ta ce suka fashe da dariya. "Wayyo cikina," Khadijatullahi ta yi magana tana kallon Shahida, wacce ta shiga zubar da hawaye. Tima ma dariya take yi, kai wannan sanarwar ta yi min daɗi sosai, ta yi maganar tana kallon Shahida. "Ni fa bana son shi wallahi, ba zan kar ki rantse sista, dukkanmu nan mun san ba kya son shi, amma ya kamata ki yi haƙuri, ki sani fa ai duk wanda ya ce yana son ka ya fi wanda zai ce maka baya son ka. Ammar yana son ki sosai, to menene aibinsa da ke ba za ki so shi ba? Me yayi miki da kika ɗauki tsanar duniya kika ɗora masa? Ya kamata ki yaƙi da shiɗanin da ke cikin zuciyarki yana sa ki tsanar wanda ba shi da wani aibu a rayuwarsa." Khadijatullahi ta yi magana tana kallon Shahida. Nihal ta ce, "Dan Allah ki bar ta anti, ai sai ta yi tunda ita ma ta koyi wulaƙanta mutane." Aliyu ya ce, "Zo nan kin ji ƙanwata." Shahida ta ƙarasa gurin da Aliyu yake zaune ta zauna tana kuka. "Yi shiru kin ji, kar ki yi kukan kanki yayi miki ciwo." Yayi maganar yana goge mata hawayen kan fuskarta. "Ya Aliyu, ya zan iya zama da shi bayan ba na san shi?" Aliyu ya ce, "Shin Ammar akwai abin da ya taɓa miki ne? Ko kuma kun taɓa samun saɓani da shi?" Ta girgiza kai alamar a'a. "To me yasa ba kya san shi?" Shahida ta ce, "Kawai yaya Aliyu, ni ma ban sani ba." Jabir ya ce, "Kawai wulakanci ne wallahi." Ali ya ce, "Ina son ki yi min alkawari guda ɗaya." Shahida ta ce, "Menene shi?" "Ina son ki so Ammar kamar yadda yake son ki. Idan kuma kika ki to ba zan ƙara miki magana ba." Yaya Jabir ma haka. Jabir ya ce, "Ai ni tun yanzu babu ni babu ita, tunda wulakanci take ji da shi." Shahida ta ce, "Ku yi haƙuri, zan aure shi." Ali ya ce, "Yauwa, ko kefa."
Daga nan suka ɗan taɓa hirarsu abin sha'awa. Shirye-shiryen biki ake yi don sauran kwana ɗaya a ɗaura auren. Bikin ya zo daidai da na Hafsa, don haka aka ce za a haɗa fati a kama babban guri don komai ya zo musu da sauƙi. Tima ita ce uwar biki don ita ce take shirya yadda take son bikin ya kasance. Don har gurin da aka kama ita ta ce a je nan a yi fatin sai ya fi. Yau da misalin ƙarfe 4 za a yi fatin, Tima ta shirya cikin wani material ta yi kyau sosai. Yadda ka san ita ce amaryar, ta zauna a falon Hajiya Mama ta zabga tagumi ko me take tunani oho. Jabir ne ya shigo falon ya tarar da ita, zama ya yi kusa da ita yana kiran sunanta, amma sam bata ma san yana yi ba. Dan ta yi nisa sosai wajen tunaninta. Hannunta ya kama ya sauke mata tagumin da ta yi, ta yi sauri ta kalle shi tana murmushi. Darling, ashe kai ne, ka bani tsoro sosai. Jabir ya ce, "Baby na, na san dole zaki ji babu daɗi saboda zan yi aure. Amma ki yi haƙuri, ke ma ina son ki sosai wallahi." Tima ta yi murmushi tare da cewa, "Haka na ce maka saboda za ka yi aure ne na tsorata? Kar ka damu kaji, kawai ka ci gaba da shirye-shiryen bikinka. Allah ya bamu zaman lafiya." Ta yi maganar tare da miƙewa ta fita daga falon. Jabir ya bi ta da kallo yana jin babu daɗi a zuciyarsa. Wajen ƙarfe 4 aka kawo motoci sama da guda 50 aka tafi gurin fati. Amaran gaba ɗaya kowannensu kalar kaya ɗaya da angonta. Sun yi kyau sosai. Safuna ita ma ta zo bikin duk da cewa ba a son ranta ta zo ba. Haka aka tashi daga fati bayan an ci an sha suka koma gida, kowannensu ya tafi ɗakinsa don ya yi bacci. Tima kuwa tunda ta shiga ɗakin da aka bata take kuka wanda ni kaina ban san na menene ba. Haka ta sha kukanta ta shiga toilet ta yi alwala ta yi sallah, sannan ta koma kan gadonta ta kwanta a hankali bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren Khadijatullahi da Jabir, Amatullahi da Aliyu da Hafsa da Safwan da kuma Shahida da Ammar. Baban Amatullahi ya samu halartar ɗaurin auren 'yar tasa, inda bayan sun dawo daga gurin ɗaurin auren ya saka aka kira ta ya yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Daga nan ya yi sallama da ita ta koma cikin gidan. Shagalin bikin ake yi ba ji ba gani har lokacin kai amarya yi. Jabir ya shigo gidan inda ya yi ido biyu da maminsa duk da cewar yana tsananin fushi da ita. Sai dai ya sakar mata murmushi ya ƙarasa gurin da take ya gaishe ta. Ta amsa masa tana mai maida masa da martanin murmushin nasa. Ina Tima? Tun jiya ban ganta ba. Jabir ya yi maganar yana waige-waige ko zai ga giftawar Tima. Yanzu nan ta shigo ɗaki za ta yi wanka. Hajiya Mama ta bashi amsarsa. Jabir dai bai ce komai ba don ya fahimci Tima tana cikin damuwa kuma ta ƙi bari su haɗu, tun jiya yake son su yi magana da ita. Fita Jabir ya yi jikinsa a sanyaye. Ƙarfe 7 na dare motocin kai amarya suka cika layin, haka aka cika motocin gaba ɗaya aka nufi gidan amaran. Gidan Khadijatullahi suka fara zuwa inda Jabir ya katafaren gini aka kai ta cikin bedroom ɗinta suka zaunar da ita a kan gado tare da yi mata nasiha. Sannan aka fito aka nufi gidan Amatullahi, komi iri ɗaya ne da na gidan Khadijatullahi. Ita ma suka yi mata nasiha sannan suka wuce gidan Shahida, shi ma babban gida ne sosai. Nasihar ita ma suka yi mata sannan suka koma gida. Jabir yana shiga gidansa ya sallama kai tsaye ɓangaren Tima ya shiga, amma abin mamaki a kulle ya tarar da shi. To ina Tima ta yi, ko dai tana gidan Hajiya Mama? Duk tambayoyin nan a fili yake yin sa. Haka ya nufi ɓangaren Khadijatullahi jikinsa a sanyaye, ƙarasawa kan gadon da take yayi, inda ya yaye mayafin da ta lulluɓe fuskarta da shi. Sweetheart, ya kira sunanta yana murmushi. Khadijatullahi bata iya amsawa ba don wata iriyar kunyarsa take ji. Haka dai suka raya wannan daren wajen nuna wa junansu soyayya. Hajiya Asiya ce zaune a ɗakinta tana tunanin mijinta, innar ta ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Hajiya Asiya ta amsa mata, "Inna, barkanki da zuwa." Inna ta ce, "Yauwa, na gode sosai." Hira suka ɗanyi sannan inna ta fita ta koma ɗakinta. Hajiya Asiya ta ɗauki wayarta ta shiga kiran layin Labahani. Ringin ɗaya biyu ya ɗauka ya yi sallama ta amsa. "Labahani, ya dai ka gano inda ‘yar uwata take?" Labahani ya ce, "Eh Hajiya, na dai gano inda yaranta suke, amma ita ta daɗe da mutuwa. Kuma na gano cewar ‘yar uwarki ‘yar asalin wani ƙauye ne Katagum. Sanadiyar gobarar da garin ya yi ne yasa suka tattaro suka gudu. A hanyar ta guduwa daga garin aka kashe mata iyaye gaba ɗayansu." Hawaye ne suka shiga zubowa Hajiya Asiya ta ce, "To ina zan samu yaran nata?" Murja da Khadijatullahi gaba ɗaya sun yi aure. Ita Murja ta auri Alhaji Mansur Jikamshi, ita kuma Khadijatullahi ta auri ɗansa. Da sauri Hajiya Asiya ta miƙe daga zaunan da take jikinta na rawa tare da sakin wayar daidai lokacin inna ta ƙara dawowa ɗaki. "Lafiya Asiya?" "Inna, ashe Murja da Khadijatullahi yaran Hajara ne."
Nan ta kwashe duk abin da Labahani ya ce mata ta faɗa mata, Inna ta ji matuƙar daɗi. Hajiya Asiya ta ɗauki mayafinta ta fita, Inna ta bi ta da kallo. Hajiya Asiya tana fita ta tari mai adaidaita ta shiga ta yi masa kwatancen gidan Alhaji Mansur. Suna isa ta fito ta biya sa kuɗinsa. Tare da nufar ƙofar gidan tana bubbuga gate ɗin, mai gadi ya buɗe mata ta shiga, kai tsaye falon ta nufa. Ta shiga bakinta ɗauke da sallama, Abba da Anti Murja suna falon suna kallo. Alhaji Mansur ya kalle ta cike da mamakin me ya kata gidan nan kuma. Ku yi haƙuri, na shigo muku gida babu izini. Murja, gurin ki na zo, ya sunan mamanki? Anti Murja ta miƙe tsaye tare da cewa mamana kuma sunanta Hajara. Hajiya Asiya ta ce, kenan da gaske ke ‘yar Hajara ce ƙanwata? Zaro ido Anti Murja ta yi, shi ma Alhaji Mansur ya miƙe tsaye yana mamakin wannan lamarin. Hajara kuma? Ya tambaye ta cike da tsananin mamaki. Eh Hajara ƙanwata da aka neme ta aka rasa. Anti Murja ta ce, mami kenan ke yayar mamana ce? Ku ne ‘yan uwanmu? Hajiya Asiya ta faɗa mata komai game da mamarta da har zuwa guduwar da Hajaran ta yi aka neme ta aka rasa. Kuka Anti Murja ta fara yi inda mami ta juya ta fita daga falon. Alhaji Mansur ya bi bayanta, a nan ya tarar har ta fita daga gidan. Motarsa ya shiga ya ja, mai gadi ya buɗe masa get ya fita. A daidaitar da ya ga Hajiya Asiya ta shiga ya bi bayanta, a daidai ƙofar gidansu ta sauka ta biya mai a daidaitar kuɗinsa. Ya ja ya bar unguwar. Tana shirin shiga gidan ta ji muryar Alhaji Mansur yana kiranta. Asiya. Juyawa ta yi da sauri tana kallonsa, ƙarasowa ya gurin da take suna kallon juna. Ki shiga ki yi sallama da inna ki zo mu tafi gida. Alhaji Mansur ya yi maganar yana kallonta. A'a ka bari kawai, ban gane na bari ba. Ya yi maganar cike da ɓacin rai. Ka yi haƙuri, ban yi hakan don na ɓata maka rai ba. Alhaji Mansur ya ce, ki shiga ki fito ina jiranki. Ta amsa masa da to, a nan ta shiga take faɗawa inna yadda suka yi da Alhaji Mansur ɗin. Inna ta yi mata nasiha sannan ta fito, murfin motar ya buɗe mata ta shiga, ya buɗe ya ja motar ya nufi gidansa yana jin wani farin ciki a cikin zuciyarsa. Ɓangaren Safuna, duk da irin tsananin baƙin cikin da zafin kishin da take ji a kan Hafsa, amma tun da ta shigo ta ga irin yadda take kula da Khalid da kuma yadda take girmama ta, yasa ta zubar da makaman kishinta. Ta rungumi Hafsa a matsayin ‘yar uwa, komai nasu tare suke yi. Sun haɗa kansu sosai suna kula da mijinsu yadda ya kamata. Safwan shi kansa hankalinsa ya kwanta sosai har wata ‘yar ƙibaye. Tima ce zaune a kan gadonta ta zabga tagumi. Jabir ya shigo ɗakin ya ƙura mata ido. Ya zauna a bakin gadon tare da wurgo mata tambaya, yaushe kika dawo? Me yasa baki dawo jiya ba? Tima ta ce, jiyan na dawo. Ta bashi amsa tana kallonsa. Me yake damunki? Ba na son ki yi min ƙarya. Tima idanuwanta suka ci ciko da ƙwalla. Ba komai darling. Jabir cikin fushi ya ce, ba za ki faɗa min ba? Tima ta ce, ni ba zan haihu ba kenan. Ta yi maganar hawaye na zuba daga idanuwanta. Shiru Jabir yayi yana kallonta, wato kenan Tima saboda bata haihu ba ta shiga damuwa. Wa ya ce miki ba za ki haihu ba? Za ki haihu mana, aikin san komai lokaci ne. Ke ma lokacin ki yana nan zuwa. To Allah ya sa. Jabir yayi murmushi yana cewa ko ke fa darling. A nan suka shiga yin hirarsu ta masoya har sai da Jabir ya tabbatar Tima ta fita daga cikin damuwar da take ciki. Bayan wata 4 gaba ɗaya amaren sun zauna cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Anti Murja ta haifi ‘yarta mace inda aka sha suna kamar ba gobe. Dare ya yi kowa ya koma gidansa. A cikin watan kuma Amatullahi da Khadijatullahi suka shiga yin laulayi ko da aka tabbatar musu da cewa suna da ciki. Jabir ya yi murna amma da ya tuna irin damuwar da Tima take ciki akan rashin haihuwar da bata yi ba. Duk ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ya san idan Tima ta ji Khadijatullahi tana da ciki to za ta shiga damuwa fiye da wacce ta shiga a baya. Amma ya san ko da bai faɗa mata ba dole ta sani. Ya Rahim ya faɗa tare da dafa kansa. Haka dai ya shiga gidan nan, Khadijatullahi ta wuce ɓangarenta shi kuma ya wuce gurin Tima. Yana shiga nan ya tarar da ita tana bacci, ya ƙarasa kusa da ita tare da shafa kanta yana murmushi. Daga ƙarshe ya fita ya koma gurin Khadijatullahi. Bayan wata 2 yau ya kama za a yi bikin 'yar kawu Bala. Haka kowannensu suka taho gidan Hajiya Mama, Nihal Amatullahi, Shahida Khadijatullahi da kuma Hafsa da yake ita ma ta zo gida shine ta biyo gidan Hajiya Mama da yake ta san su Amatullahi za su zo gidan gaba ɗayansu. Suna da ciki har ya fito ma. Tima tana zaune wacce ita kaɗai ce ba ta da ciki. Hankalinta ya tashi ta ware kanta a gefe tana tunanin ita ma ya za ta yi ta samu cikin. Amma ta rasa mafita. Jabir da Aliyu ne suka shigo. Idanuwan Jabir yana sauka akan Tima wacce ta ware kanta. Zahara ya kira sunanta, ɗagowa ta yi da sauri tana kallonsa bata iya amsawa ba saboda kukan da ya taho mata. Ki zo falon baki ina son ganin ki. Yana gama faɗar hakan ya fita daga falon.
Tima ta miƙe ta bi bayansa tana shiga falon baƙin ta zauna akan kujera. Darling, na yi mamaki sosai. Wannan abin da kike yi fa kamar kina ja da hukuncin Ubangiji, bai kamata kina damun kanki ba. Haihuwa Allah ne mai badawa, kuma ina da tabbacin ke ma za ki samu ciki, ki daina damun kanki. Dan manzon Allah, darling. Tima hawaye suka fara bin kuncinta, shikenan ba damuwa. Abin da ta ce kenan tana goge hawayen fuskarta. Haka dai yayi ta rarrashinta har ta fara walwala. Daga nan suka fito tare da shi a gurin Hajiya Mama ta zauna a tsakar gida. Jabir ya bi ta da kallo ya girgiza kai kawai ya shiga falon. Haka aka yi bikin aka gama, kowannensu ya koma gidansa. Khadijatullahi yau ne cikinta ya kai watan haihuwa. Tun da safe Jabir ya kai ta asibiti, inda anan suka tarar da Aliyu ya kawo Amatullahi har an shiga da ita labour room. Ita ma Khadijatullahi ana shiga da Amatullahi ta fara labour, nan ita ma aka antaya da ita labour room ɗin. Wajen awanni 2 Jabir da Aliyu suna jiran su ga nurse ta fito ta shaida musu matansu sun haihu, amma shiru. Can sai ga nurses guda biyu, ɗaya ta fito daga cikin ɗakin da aka shiga da Amatullahi, ɗaya kuma daga cikin ɗakin da aka shiga da Khadijatullahi, kowannensu fuskar su ɗauke da murmushi. Congrats, matarka ta haihu, ta samu ɗa namiji. Nurse ɗin farko take faɗawa Aliyu, ɗaya kuma ta ce Khadijatullahi ta haifi ɗa mace. Haka suka shiga ɗakin suna farin ciki, aka sallame su suka dawo gida. Nan 'yan barka suka cika gidan har aka ma rasa inda za a aje gidan Amatullahi ko Khadijatullahi. Ranar suna kuwa gidan Hajiya Mama suka taho gaba ɗayansu, aka yi sunan a can. Yarinyar Khadijatullahi ta ci sunan Mami Asiya, inda suke ce mata Momi. Ɗan Amatullahi kuwa aka sa masa sunan Alhaji Mansur, suke ce masa Papi. Inda a ranar sunan da daddare Nihal da Shahida suka haihu, farin ciki gurin ahalin nan ba a magana, ji suke kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Haka su ma ranar suna aka sha suna a gidan Hajiya Mama. Tima tana kwance kusa da Hajiya Mama, duk ta rasa me yake mata daɗi. Yau ta tashi da tsananin ciwon kai ga kuma amai da take yi, komai ta ci sai ta amayo shi. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Hajiya Mama ta ce mata ta tashi su je asibiti, ta ce a'a, ba sai sun je asibiti ba, ta ji sauƙi. Haka ta bar ta babu yadda ta iya da ita. Jabir ne ya yi sallama ya shigo falon, Aliyu yana biye da shi a baya. Yau waɗannan zo ga matarka nan sai fama take da amai da ciwon kai, amma ta ƙi yarda a kai ta asibiti. Jabir ya ƙarasa gurin da Tima take kwance ya ce, Zahra, tashi mu je asibiti. Kin taɓa ganin mutum bashi da lafiya ya zauna a gida? Ni fa na warke fa, kan ya daina min ciwo. Aliyu cike da tsokana ya ce, a'a fa Anti Fatima, ko dai ɗa muka samu ne. Tima ta kalle shi kawai bata ce masa komai ba, don kuwa ita ma ta fitar da rai da samun haihuwa. Kin gani ki tashi, ko kin warke baki warke ba, mu je asibiti. Idan kuma kika dage akan ba za ki je ba. Yayi maganar yana ɗaura fuska. Haka Tima ta miƙe da ƙyar ta yafa mayafi ta fita daga falon kamar wacce aka bugawa iska. Jabir ya bi bayanta suka shiga mota zuwa asibitin. Gwajin farko aka tabbatar musu da cewa Tima ciki gare ta. Murna gurin Tima ba a magana. Ita ma ta samu ciki, shikenan ita ma za ta samu bebi kamar dai su Shahida. Haka suka dawo gida, Khadijatullahi take tambayar Jabir me ke damun Tima, a nan yake faɗa mata ciki ne da ita shine yake wujijjiga ta. Bayan wata 5 cikin Tima ya girma sosai, haihuwa ko yau ko gobe. Haka dai kullum tana jikin Jabir ta narke tana ta zuba masa shagwaba iri-iri. Shi kuma yana biye mata, a nan yake nuna mata yadda ta shiga damuwa kafin ta samu ciki. Ta dinga yin dariya ta ce, wallahi darling, baka san yadda nake son nima naga ina da baby bane, shi yasa kake tsokana ta. Jabir ya ce, na sani ma tunda naga kin tayar min da hankali lokacin. Dan da ana siyan haihuwa da zan je na siyo miki ita na kawo miki dan hankali na ya kwanta. Allah sarki darling, ai yanzu komai ya wuce. Cikinta ta je yana murɗa mata, mararta kuma ta ɗaure. Da sauri ta riƙe Jabir tana cewa, darling cikina. Da sauri ya miƙe ya samu ya taimaka mata suka fita daga ɗakin, a mota ya saka ta ya ja suka tafi asibiti. Suna zuwa aka shiga da Tima labor room, inda ko minti 50 ba a yi ba ta haihu ‘yarta mace. Haka aka sallame su suka dawo gida. Zuciyoyinsu cike da farin ciki. Ranar suna a nan gidan aka yi suna, an yi bidiri babu laifi, an ci an sha. Aka saka wa yarinyar suna Halima. Lado da Zaituna su ma sun yi aure, inda yanzu suna da ɗa mai suna Ahmad. Hamsa ma ta haihu, ita ma ɗa namiji sunansa Sabir. Inda Inna Larai ta auri wani mai wanki da guga a layinsu. Malam Shu'aibu ma ya yi aure a can gurin aikin nasu, ya haɗu da wata mai kawo musu abinci, inda ya yaba da hankalinta ya sa ya aure ta. Haka rayuwar bayan Allah ta ci gaba da gudana cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kowanne burinsa ya kyautata wa ɗan uwansa.
Inda 'yan uwan mahaifinsu Khadijatullahi waɗanda suka gudu suka dawo gare su tare da neman yafiyarsu suka koma gidansu Khadijatullahi da suka tashi daman babu abin da gidan yayi. Zaune suke a falo suna hira, Jabir ya kalli matan nasa da 'ya'yansa ya ce, "A duk lokacin da na kalle ku ina jin wani farin ciki a cikin zuciyata, kuma ina godewa Allah, alhamdulillahi ala kulli halin." Tima ta ce, "Gaskiya kam darling, dole ka godewa Allah." Khadijatullahi ta ce, "Allah mun gode maka, alhamdulillahi." Ni ma a nan zan ce alhamdulillahi rabbil alamin. A nan na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Daren Aurena. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da na faɗakar. Kuskuren da na yi, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Na san a cikinku za ku ce, to ya aka yi Jabir ya auri Khadijatullahi bayan saki uku ya yi mata? Amma kar ku manta fa, a addinance idan mutum ya saki matarsa saki uku a lokaci ɗaya, to wannan sakin guda ɗaya ne. Daga alƙalamin 'yar mutanen Zazzau, wato Nana M. Sha'aban. Awwal Asa da na karanta muku nake cewa mu haɗu a sabon littafinmu na gaba. Sai kun ji ni, ina godiya.